بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، ثم الحمد لله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. أوجب على المسلمين التزام آداب الأخوة بينهم بالمحبة والرحمة والتناصر والائتلاف. أحمده حمدا كثيرا وأشكره شكرا مزيدا مديدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يقول وقوله الحق المبين: إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، الأسوة الحسنة للمسلمين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, farawa da ga dama na babban shehinmu, babban malami, mashahuri, ƙwararre mai basira kuma katibi, الشيخ الدكتور جالو جالونغو حفظه الله ورعاه وأعانه ونصره. Ta hannun haguna الشيخ Nafi'u Baba Ahmad, masanin shari'a wanda yake shahararren wanda ke tsaye tsayin daka wurin ƙwato al'ummar musulmi haƙƙinta. Duk inda aka yi ƙoƙari ana nan ana dagewa akan haka. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, ya sa kuma Allah ya sa a cika akan haka. Ga ta can Sheikh Nuru Thani da Sheikh Professor Awal Faruk da Sheikh Jamil Ma'azu Haidara da imamuna al-mubajjal li hadha al-masjid al-mubarak da shauran manya-manyan malamai da 'yan uwana almajirai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina cike da yau 18 ga watan Rajab, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1444, wanda ta yi daidai ko ya yi daidai wannan rana ko ita wannan rana da wato 9 ga watan 2 na shekarar miladiya, a wato watan 'yan albashi. Sannan Sheikh Abdulmumin Alqadi, shugaban Muslim Council, ko da yake an yi zaɓe nan ba da jimawa ba, amma dai shugaba shugaba ne, shugaban Supreme Council for Sharia in Nigeria na nan ɓangaren, da kuma shauran manya-manyan Baƙi da suka shigo na shugabannin al'ummar musulmi a wannan jiha tamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A maimakon ita tawaga da muke tafe da ita, muna cike da matuƙar farin cikin kasancewarmu a wannan jiha, a kuma wato wannan gari na Jalingo. Wannan jiha shaƙiƙiyarmu ce, shaƙiƙiyarmu cikin addini, shaƙiƙiyarmu wurin ‘yan uwantaka, shaƙiƙiyarmu wurin soyayya, shaƙiƙiyarmu kuma wurin taimaka wa juna. Muke ɗauke da wannan gagarumar ziyara ta girmamawa da kuma ƙara danƙon zumunci da ke tsakaninmu don mu yi ƙoƙari mu ta ci gaba don ta ci gaban addinin Musulunci da kuma tallafa wa juna cikin abubuwan da suke da maslaha gare mu don al'amuranmu su ƙara bunƙasa, mu ci gaba. Allah ya taimake mu. Abin da ke so ne magana a kai shine daruratul hifazi ala al-ukhuwati al-islamiyya, wajibcin kiyaye ɗan uwantaka na Musulunci. Farkon farawa, mafi girman abin da za a yi wa dukkan musulmi wasici da shi shine a ce ji tsoron Allah. Tsoron Allah, duk wata wasiya da za ka yi gidigat, to ka haɗa ta akan aji tsoron Allah, domin wannan ita ce aƙida ta Musulunci. Wannan shine kuma addini wanda yake wato sambal. Sa'annan kuma a yi riko da addinin Allah baki ɗaya, kamar da Allah ke faɗi: "Wa man ya'tasim billah faqad hudiya ila siratin mustaqim." Duk wanda ya riko da addinin Allah, ya riƙe shi yadda ya kamata, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu a hadisin Irbad ibn Sariya alaihi salatu wassalam, da mu riko da addini da kyau gwargwadon iyayenmu, to iyawarmu, to wanda ya haka hakika an shiryar da shi zuwa tafarki na addinin Musulunci. Babu shakka, ‘yan uwa musulmi, Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka shi ya ba mu wannan suna mai girma, shi ya ba mu wannan suna na karamci, wannan suna na martaba. Tabaraka wa ta'ala ya sa mana suna musulmi, ya sa mana suna musulmi. Tabaraka wa ta'ala, wanda suke miƙa wuya zuwa ga Allah cikin kyakkyawan koyi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaikum wa takunu shuhada'a 'ala an-nas, fa aqimus salata wa atuz zakata wa'tasimu billah huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Allah tabaraka wa ta'ala shi ya sa muku suna musulmi. Shi yasa babu wani suna da yake mafi girman daraja a wurin duk wanda ya ba da gaskiya da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah fiye da a ce masa musulmi, domin Allah shi ya sanya mana wannan suna, sunan martaba, sunan girma, sunan mutunci, sunan miƙawa zuwa ga Allah, sunan karɓan saƙo na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sunan da Allah tabaraka wa ta'ala dai ya bawa annabawa da manzanni. Fala tamutunna illa wa antum muslimun wa nahnu lahu muslimun. Duk gashi ne gaba ɗaya. Kaga Annabi Ibrahim da Allah ya kawo mana bayanin zuriyar gidansa na annabawa, to gaba ɗaya wasiya gaba ɗaya shine fala tamutunna illa wa antum muslimun, kuma wa nahnu lahu muslimun. Duk wannan shine miƙa wuya zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. To kuma wannan, wato wannan ɗauri da Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙulla mu, ya ɗaure mu, kuma ya ce mu tsaya tsintsiya maɗaurinki ɗaya akan wannan kalma wurin bin Allah da bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan al'amari ne wanda yake mai matuƙar girma, mai ko matuƙar muhimmanci. Don haka wannan sunan wato ya kwance maka wasu sunaye da yawa.
Sunan ko na ƙabilanci ne, sunan ko na ɓangaranci ne, sunan ko na cewa a'a, wata al'umma ce wacce ta ƙware akan wani aiki, in aka kawo sunan Musulunci, to shikenan komai ya haɗe kuma ya zamanto tsaf tsaf, cap cap. Haka abin nan ya kamata ya wato kasancewa. Don haka ‘yan uwa musulmi, musulmi ko yaya gida, wato garuruwan su suka yi nisa, wannan mil a kilomitoci dubu kaza, wannan ɗari kaza, duk inda gidajenmu suka yi nisa, garuruwanmu suka yi nisa, ƙabilarmu ta sha bamban, sa'an nan harshenmu shi ma ya sha bamban, launinmu ya sha bamban, wannan Basakkwace ne, wannan Bazamfare ne, a'a, wannan Bajase ne, a'a, wannan Bazazzagi ne, a'a, wannan Bakano ne, wannan Bafulatani ne, wannan Babarbare ne, wannan kare-kare ne, wannan na tudu ne, wannan na gangare ne, wannan na kogi ne, wannan duk gaba ɗaya ‘yan uwa muke ƙarƙashin kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Duk inda aka samu wannan rabuwa, wani ka gan shi wake-wake, wani baƙi, wani fari, wani dogo, wani gajere, wani ga irin nau'in abincinsa, amma gaba ɗaya addinin Musulunci ya wato ɗaure mu, mu zamanto tsintsiya ɗaya ko maɗaurinki ɗaya. Don haka bambancin launi da bambancin harshe da bambancin ɓangare, duk waɗannan aya ce daga cikin ayoyin Allah da ke nuna mana girman Allah da darajar Allah da ƙudurar Allah da buwayar Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma wannan bambancin ba wani abu ba ne illa dan wato mu sake fahimtar juna, litta'aruf, dan mu fahimci junanmu, dan mu haɗa kanmu, dan ko mu taimaki junanmu. Dan haka Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mu. Kuma ba dan wannan ya ce, "Ai ni na fi wannan, ai ni wane ne, ni na fi wannan, Bakano ne, na Bazazzagi, Bazazzagi ce ya fi Basakkwace, Basakkwace ce ya fi Bafulatani ya ce ya fi wane Babarbare." Ba haka ba ne. Illa dan mu fahimci juna, dan mu so juna, dan mu ƙarfafi juna, dan mu agaza wa juna. Wannan yana da matuƙar wato muhimmanci. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi kira, kira ga duk duniya baki ɗaya. Yana cewa, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir." Ya ku mutanen duk duniya baki ɗaya, mun halicce ku maza da mata, muka sanya ku ƙabilu kuma daban-daban, daban-daban, ɓangare daban-daban, al'ada daban-daban, harshe daban-daban, ƙwarewa daban-daban, duk gashi nan. Don me? Don ku san juna, don ku san juna, don ku wato ƙulla zumunci tsakaninku, don ku san juna, ku ƙulla zumunci tsakaninku, a samu taimakekeniya tsakaninku. Wannan don haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya wato ya sanya muka samu wannan wato bambanci. Don ko mu gane, Allah ya ce mafi girman ku a wurin Allah shine da fi tsoronsa. A wurin Allah ba cewa wannan na kudu ne ko na arewa ko na tudu ko na gangare ba. Wanda ya fi girma da martaba a wurin Allah shine wanda ya fi tsoron Allah. Kirana ga al'ummarmu, ‘yan uwanmu, danginmu, shaƙiƙanmu, abokanmu, ‘yan uwanmu a wannan jiha tamu ta Taraba. Dukkanmu ‘yan uwa muke, dukkanmu dangi muke, dukkanmu abokan taimakawa juna muke. Ciwon da ya samu kowane ɗaya daga cikinmu, to ya shafi kowa daga cikinmu. Kamar yadda abin da ke faruwa a nan, to shi ma kamar a cikin ƙwaryar gidajenmu suke a wajen wato Taraba. Don haka dole ne mu zo mu haɗu, mu cire ƙabilanci, mu cire ɓangaranci. Duk mutumin da zai zamanto yana kira akan ƙabilanci don wata maslaha ta al'ada ko ta siyasa ko tattalin arziki ko wani abu, ya cire wato lemar Musulunci, inuwar Musulunci, wannan tsintsiya ya fita daga ciki, to haƙiƙa ya yi kira irin kira na jahiliya. Allah ya tsare mu.
To haka ne dole a zo a haɗu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi sahih ya tabbatar da cewa babu bambanci akan Balarabe, babu fifiko wurin Balarabe akan Ba'ajame, ko Ba'ajame akan jajawur, ko jajawur akan fari, ko fari akan baki, sai da tsoron Allah. Ubangijin ku ɗaya ne, baban ku ɗaya ne, babu fifiko, la fadla li ahadin ala ahadin illa bittaqwa, wa inna akramakum inda Allahi atqakum. To wannan karatu fa ba karatu ne na wasa ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi faɗa da nuna wato tashin hankali akan dukkan mutumin da ya yi ƙoƙari ya kira akan ɓangaranci ko ƙabilanci ko wani abu, alhalin al'umma tana haɗe. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa ɗaya daga cikin manyan sahabbansa da ya ɗan kalli Sayyidina Bilal akan cewa yana siraran ƙafafuwa, ya ce masa, "Kai, gashi nan dai ɗan baƙar mace." Annabi ce, "Ina ganin kai mutum ne da har yanzu jahiliya ba ta fita cikin ka ba." To da haka dole ne a zo a haɗu. ‘Yan uwa musulmi, wannan shine yadda al'amari yake, mu yi aiki tare, mu kuma mu gudu tare don mu tsira tare. Babu shakka, ‘yan uwa musulmi, wannan danƙon zumunci na wato ɗauri na musulunci, wato ya fi duk wata da dangantaka ta musulunci, ya fi dangantaka ta kowace irin wato ɓangare, ko da wace irin dangantaka ce. Shi yasa wato Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kamar yadda yake faɗi cikin Suratu Al-Anbiya, "Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun." Lalle wannan al'umma ta ku, to ka gani malaman tafsiri suke cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya ambaci addini da cewa al'umma ne, ai wannan addinin naku addini ne ɗaya, don haka ni ne ubangijin ku, bauta min. To kaga sai aka yi amfani da kalmar al'umma domin al'ummar addini ce, addinin kuma al'umma ce. Domin haka al'amarin namu yake tafe, kuma haka ya kamata wato mu tafi. Babu wani lokaci da al'ummar musulmi a ƙasar nan take buƙatar haɗin kai fiye da wannan lokaci. Domin me? Rashin haɗin kan nan ya jawo mana bala'o'i da abubuwa na shu'umci iri-iri, da ƙasƙanci, da wulaƙanci, da talauci, da jahilci, da mayata, da rashin sanin inda za mu sa kanmu. Ko yana cewa wayyo Allah, wallahi ba wani abu ne illa watsewar mu da rashin haɗin kanmu. Wallahi duk da musulmi ya haɗa kai, to wallahi ya fi ƙarfin kowa, kowaye shi, kowaye shi, domin wannan alƙawari ne na Allah, shi ya tabbatar da wannan. Kuma duk inda muke a yanzu ɗin, abin da ke nan shi ke wajen nan ɗin ma, wanda dole sai an zo wato an haɗu. Babu shakka sai an haɗu kuma an yi aiki. Babu shakka, ‘yan uwa musulmi, wato duk inda ake da ta'alim a masallatanmu da mimbarorinmu da khutbobinmu, to a wayannan kwanuka dole a tashi a yi bayani akan haɗin kai. Dole ne a tashi, dole a tashi. Domin me? Domin mu kwance ba zarge ba ƙullin da aka yi mana, aka tamke mu, aka hana mu sakat ko ta kowane irin ɓangare. Kuma ya ishe mu abin izina, ba wai siyasar ba ce, a'a, musulunci ne ba a so, musulunci ne ba a so. To kuma sha'u am abau, inna ad-dina inda Allahil Islam. Ko sun ƙi ko sun so, addinin musulunci shine addini. Kuma su ba sa bambancewa cewa ai wannan musulmi ne na ƙwarai, wannan ba na ƙwarai ba. Duk gaba ɗaya sun mana hannu kuɗin goro duk inda muke akan su yaƙe mu, kuma ba za su bar mu ba. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba suna yaƙan ku har sai sun mai da ku addinin in wato gwargwadon iyawarsu. Walan tarda anka al-yahud wal nasara hatta tattabi'a millatahum. Qul innal huda Hudallah, qul inna hudallahi huwal huda. Shiriya ta Allah ita ce shiriya. To duk inda suke ba za su bar mu ba, kuma ko da taƙi ne, to dole dole sai an tashi, an yi himma, an kuma wato ba da wannan gudumawa da yake kowa ya kamata. Ayoyi guda biyu Allah Tabaraka wa Ta'ala yake wasafta addini da al'umma, da kuma al'umma ita ce addini. Bayan Suratul Anbiya sai Suratul Mu'minun: wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaqun. Wa inna, ka gani, wa inna hadhihi, inna harfu nasbin wa tawkid, da ƙarfafawa, wannan al'umma taku al'umma ce ɗaya, bai kamata mu rarraba ba. Dole dole, ko babu shakka tafiyar mu ta zamanto wato naka sai naka, naka sai naka. Duk lalacewarsa, duk ran da ka sai da ‘yancinka da naka ka kai wa wani, to za ka zo kai kukan bauta da ƙasƙanci da wulaƙanci. Kuma a lokacin kai ta addu'ar ba ruwan Allah da kai. Domin me? Hadisin nan sahihi na Abu Dawud cewa la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar. Wallahi ko ku umarni da kyakkyawan aiki kuma ku yi hani da kuma wato abin ƙi, ko kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kusa ku roƙi Allah kuma ku roƙe shi ba zai amsa muku ba. Wannan dole dole a wato tashi a yi himma, a dubi yadda wato al'amura suke, dole mu tashi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nushe mu babu shakka cewa mu'minai akwai ƙauna cikinsu. Ƙwarai, ayoyi ga su nan, soyayya sai ta zamanto ta gaske. Duk ran da soyayyar da ya kamata ka yi wa mu'mini ka ba wa wanda ba kinin mu'mini ka ba wa kafiri, to za ka amsa gaba ga Allah. Bal wannan kuma ka jawo wa aƙidar ka ɗigirgire, ka yakushe ta, ka yi mata targaɗe ba targaɗe ba ma ka karya ta. Za kuma ka san yadda za ka amsa gaba ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Don haka wannan ayoyi ga su nan cikin Alƙur'ani, ga hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. Wannan shine. Dan haka Annabi Muhammad manzon Allah ne. Wanda suke tare da shi sahabban Annabi Muhammad suna wato da ƙarfi akan waɗanda suke kafirai ba musulmi ba. In an taɓa za suna da ƙarfi, ba da an taɓa Abubakar a ji kaman kabewa an wuce shikenan. Kana ji, kana gani, ga naka dan taro ko sisi, ko dan na koko da ƙosai, ko dan wata manufa, ka je dan neman wani abin da ba zai iya ɗauke maka talauci ba, ba zai iya yaye maka masifa ba, ka je ta sanadinka al'umma ta afka cikin ƙasƙanci da wulaƙanci. To wannan ka tuna ranar gobe kiyama za ka yi bayanin wurin Allah. Ya ayyuhal ladhina amanu man yartadda minkum an dini fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Dan haka babu shakka sai an zo an samu wannan haɗin kai da fahimta. Cikin hadisi sahihi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ɗan uwa musulmi, Annabi ya faɗi: "Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa tawasulihim kamathalil jasadil wahid, idha ishtaka minhu udhu tada'a lahu sa'irul jasad bil humma was sahar." Misalin mu'minai wurin wato tsananin soyayyarsu, kaga bai ce fi mahabbatin ba, fi tawaddihim, kalimatul wud, so kalimatul mawadda, ƙauna da soyayya na can ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to misalin mu'minai In dai sun amsa wannan suna wurin son juna da ƙauna da jin kansu da sada zumuncin da ke tsakaninsu, to kaman jiki ɗaya suke, kaman jiki ɗaya suke. Lokacin da in ka rasa tuntuɓe a babban ɗan yatsa, amma kanka sai shine zai zazzaɓi. To don haka abin da ya kamata kenan a wato samu. Wani hadisin Annabi ya kamanta tsakanin musulmi, almu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'd. Mumini da mumini wurin alaƙa kamar wato gini ne wanda sashi ke wato ƙarfafa sashi. Don haka a cikin salo na Alƙur'ani mai girma, wurin wato balagar Alƙur'ani da salon Alƙur'ani, sai ya kawo wani uslubi wanda yake na ƙwarewa wurin isa matuƙa wurin bayani, yake nuna mana kamar yadda ya zo cikin Suratul Hujurati, ya kawo kalmar innama, innamal mu'minun, innama adatu hasrin wa tawkid, ai kamar babu ‘yan uwantaka sai tsakanin musulmi. Da haka wannan lamari ne wanda yake babba, wanda ya kamata mu yi ƙoƙari mu san wannan. ‘Yan uwa musulmi, ina roƙonku don girman Allah, don girman Allah, mu yi ƙoƙari mu san nauyin da ke kanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ya shafi wato ta'assubanci na ƙabila, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan a ɗora shi akan musulunci, Annabi ya yi faɗa akan wannan. Kuma lallai ya yi nuni cewa duk wanda ya yi kira, man da'a ila asabiyatin falaysa minna. Duk wanda ya kira akan ƙabilanci, a ya za a ce in je ga ƙabilanmu ka je ka ware, Annabi ya ce ba shi daga cikinmu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan ƙabilanci ya kira ƙabilanci cewa wani abu ne mai ɗoyi, da'uha fa innaha muntina, ku bar wannan domin abu ne wanda yake mai ɗoyi. Babu shakka dole dole ne mu tashi mu zamanto wato manya-manyan jakadu na wannan al'umma. Kuna dai gani su wato duk mutanen da za mu je ta hannunmu, mu je mu riƙa cewa ai ƙungiyarmu ta siyasa ai ɗaya ce. To ƙungiyar siyasa ce tafi al'ummarka? Ƙungiyar siyasar ita ce tafi addininka? Ƙungiyar siyasa ita fi maslahar karatun ɗanka? Ƙungiyar siyasa ita fi maslahar kiwon lafiyan iyalinka? Ƙungiyar siyasa ita ce tafi wato ‘yancin al'ummarka? ‘Yan uwa musulmi, mu tsaya mu bi shugabanninmu, mu bi shugabanninmu, kuma wallahi ba za su ɓatar da mu ba. Suna nan shugabanninmu, mu yi ƙoƙari mu sa hannu mu ga yadda muka yi mu ƙwaci kanmu tukunna. Lokacin da abu komai ya zamanto namu, aje duk ayi abin da ake so. Amma yanzu wato kamar gangami ne, kamar da ake cewa kisan baki sai gayya, sai an taron dangi tukunna, a yi ƙoƙari a fidda kitse cikin wuta a sayar da aka yi. Babu shakka, babu irin tarurruka da ba ma yi. Shugabanninku a nan kullum suna kan hanya a tattauna don al'umma. Wasu ba su da lafiya. Wallahi akwai ɗaya ran da jininsa ya hau, har shi Malam Nafi ke cewa, "A'a, a'a, jininka ya hau, wannan fa da akwai asibiti fa, da fa kwantar da kai za a yi." Ake wannan taron, ba haka ba kai Malam Nafi? Ka ce zo ka sha magani. Alhaji Bosse ne, ko ba haka ba? Jini ya riga ya haura, ya yi shooting. Duk inda aka ce za a zo taro, kullum suna nan. Kun ga wannan wato sarkin yaƙi, ko da yake Sheikh Alqadi Abdulmumin Bose, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Wato jarumi ne, ko samarin ba za su irinsa ba. Kun kuma san shi, kun san harshensa, kun san yin masa, babu taron da babu shi a ciki. Wato kai ka ce yanzu yanzu Allah kawo mana. To amma dole abin sunna ce ta Allah, sai an yi aiki. Ko da yake ya ce ya yi kyauta da wannan laƙabin ga shi Wato His Excellency Distinguished Senator Ɗanladi ya ce ya ba shi sarkin yaƙi. Ko ɗazu ma aka yi faɗi. Muna fatan alkhairi ga Distinguished Senator bisa waɗannan ayyuka na alkhairi da yake. Wani abu ne ya wuce abun farin ciki mutum ya girmama ɗakin Allah kamar haka? Tun shigowarka in ka gani, wallahi tun da na shigo, yadda ka san an samu wani abu mai daɗi cikin zuciya wurin farin ciki. Wallahi ban ji na hankali na kwanta ba sai da shigo masallacin. Domin me? Ahabbu biqa'il ardi ila Allah masajiduha. Wurin da Allah ya fi so a duk wurare na duniya babu kamar masallaci. Distinguished Senator, kamar da ka gina masallaci saboda Allah ya gina maka gida a cikin aljanna da wannan ɗawainiya, shi ma jarumi ne jajirtacce. Shi ma in yana yi, kai ka ce wani ɗan saurayi ne, a buga nan a buga can. Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka, Allah ya ƙara maka buɗi na alkhairi, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ida nufi. Wayannan ayyuka ne, ba wani abu ya sa muke ambata haka ba sai dan ayi koyi. Shi yasa Allah yake ambata mana manya-manyan, wato sahabban Annabi Muhammadu, dan mi koyi da su. Ka gani, Allah Tabaraka wa Ta'ala wurin gwagwarmaya wurin ɗaukaka wannan addini, raf'u kalimati la ilaha illallah, kalimatu tauhid, Allah ya nuna irin jarumtaka ta Sayyidina Abubakar wurin abokantaka da Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, har Allah ya yi kori cewa illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. In ba ku taimaki Annabi Muhammad ba, in ba ku taimaki addinin da Annabi Muhammad ya zo da shi ba, to kar ma ku yi. Allah ya riga ya taimaki Annabi Muhammad. Yayin da kafirai suka fidda shi daga cikin garin Makka, su biyu, shi da abokinsa Abubakar Siddiqi radiyallahu anhu, Allah ya ƙara martaba da daraja gare shi, Allah kuma ya yi maganin duk wanda ke ƙasƙantar da darajar Sayyidina Abubakar. Suna cikin kogo, shi Sayyidina Abubakar damuwarsa akan Annabi ne, yake cewa ya Rasulullah, law absara ahaduhum ila qadamayhi la ra'ana. Da ɗayan su ba zai kalli kafas inda kafas take, zai gama cikin kogo, Gharu Thawr. Annabi yake kwantar da hankalin Sayyidina Abubakar, yake ce masa ma baluka bi ithnain Allahu thalithuhuma? Me ya tunaninka akan mutane biyu wanda Allah shine na ukun su da kula da kiyayewa? Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da nutsuwa gare shi, kuma Allah ya karfafi Annabi Muhammad da rundunar da ba gani ba. Allah ya kasa kasa da kalmar kafirci kuma ya ɗaukar kalmar musulunci. Allah mabuwayi ne. Da ku fito cincirin da ku yi aiki, ku fito ku yi cincirin da ku yi aiki, halin sako-sako ko halin nauyi, halin samu ko halin rashi. Wallahi a Taraba baka isa baka ce ai ni ai Senator Ɗanladi ai bai kawo kuɗin delegates ba, ko kuma wane ne professor bai kawo kuɗin wane ne ba, ni ba zan je ba. To lalle baka san da yake maka ciwo ba. Dole dole ka tashi, dole ka yi himma ka fito abin da ya cancanta. In gaya muku daga cikin abin da malaman Taraba suka birge ni, Allah ya ja kwanansu, ya ƙara musu albarka, ya haskaka zukatansu, kuma ya ɗora su kan daidai. Wato الشيخ الدكتور العالم الفقيه الكاتب الدكتور جالو جالونجو حفظه الله وبارك عليه وعلى من معه من الأهل والولد. Wato taron da muka yi na ƙarshe sai da ya sa na yi kuka. Na ga soyayya ta ƙarshe ga mutanen Taraba, na ga soyayya ta ƙarshe ta ƙarshe. Kuma wallahi a cikin maza ko malamai, to sai ka laluba. Akarmakallah, kun musu bayani, Kun musu bayani akan cewa yadda za a zo a tallafa. Abin da aka ce za a zo a tallafa. Wallahi, ka san malami da kuɗi sai a hankali. Amma lokacin da imani ya shiga zuciya ya mamaye, to ba abin da mutum yake gani sai Allah. Ya yi wata babbar gudumawa don tafiyar wannan al'umma. Wallahi, wallahi cikin malamai sai an duba za a samu irin wannan. Allah ya maka kyakkyawan sakamako. Ninkin ba ninki ya kuma ya mayar. To ban san, tunda ban san shugabanci na nan abin da suka tsara ko ba sanar da wannan ba, to za mu bari watakila shugabanci ya yi bayanin wannan. Domin na dai sani ko shi ma abin da ya faɗa ce ba wani abu mai kima da na mallaka kamar wannan. To na ba da shi fi sabilillah. Lillahi wa li muslimi Taraba. Khalisan liwajhi Allahil karim. Haka ya ba da wannan. Jazakallahu khairan wa rafa'a qadrak. To haka nan sauran malamai. Malam ya bayar shi ma. Abun mamaki, malamai da ake ba sadaka, to ranan ba malamai ne ake ba sadaka ba, malamai suke ba da sadaka. Kafin a fara da attajirai da 'yan siyasa, su suka fara. Duk ƙungiyoyin nan kowa sai da ya bayar. Kuma ala ra'asihim ash-shaykh Dr. Jalo Jalingo. Shi ya tashi, ya girgije, ya gyatse. Kuma ya ce, "Ku je ku duba ku gani." Ni ban san faɗa ne domin ya san kimar, amma ai wayayye ne. Sai ce, "Amma ban san abin nawa zai ba, amma mun sani." Shi ma kuma ya sani. To ya bayar fi sabilillah. Sa'an nan aka zo shauran ga 'ya'yan al'umma ɗin fito, kowane ɓangare kowa ya yi ƙoƙarin nuna irin hoɓɓasa da gudumawa zai bayar. Ya Allah, ya Allah, muna roƙonka don wannan sadaukantar da kai da waɗannan sadakoki, wanda as-sadaqatu tutfi'ul khati'a, sadaka takan goge laifuka kuma takan yaye musiba. To muna roƙon Allah ya ɗauke mana musibun da muke ciki, ya kawo mana haɗin kai. Limithli hadha falyamalil amilun. To da haka ne masu aiki sai su taso. Anta imamun fil masjid, aw khatibun, aw mufassirun, aw qari'un, aw faqihun, aw wa'izun. Kai ma ka taso ka ba da gudumawarka, ka bayar. Wa mimma razaqnahum yunfiqun da ake ta faɗi, malamai sun faɗi. Kar ka ɗauka hadha yaqtasiru ala al-mali faqat. Wannan ya taƙaita ne kawai akan wato malamai, akan kuɗi ne kaɗai. Iliminka in ka bayar shi ma ka zakkace shi. Ƙarfinka in ka bayar ka zakkace shi. In ka ba da goyon baya aka samu haɗin kai don wato cimma maslahar al'umma, duk ka ba da sadaka. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala muna fata zai taimake mu kuma zai yi taimako. Babu shakka Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar da nake faɗa muku, Allah yana ambatan wasu daga cikin sahabban Annabi Muhammadu dan mu koyi da su. Kaga Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, cewa dai a hadisi ko da akwai ɗan rauni cikin riwayarsa ko abin nan, amma a babin falala in bai ci karo da karantar addini ba, ana amfani da shi. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, yurwa, an yi riwaya cewa an ce ma'aiki ya ce, awwalu man yu'ta kitabahu bi yamini min hadhihi al-umma Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, wa lahu shu'a'un ka shu'a'i ash-shams. Farkon wanda za a ba littafinsa ta hannun damansa a wannan al'umma shine wa? Shine Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Sai cikin ƙaulin yuzkar, sai suka ce, "Aina yakunu Abubakar, aina Abubakar ya Rasulullah?" To ina Abubakar? Sai ya ce, "Hayhat, zaffathu al-mala'ikatu ila al-janna." Ina, ai ku bar wannan magana, ai mala'iku sun yi da shi cikin aljanna tintini. Domin me? Allah Tabaraka wa ta'ala dan yabo sai ya ce, "Wa sayujannabuha al-atqa alladhi Yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbil ala wala sawfa yarda. Da sannu za a tserar da mai yawan tsoron Allah ɗin nan gabarin azabar wutar jahannama. Shine mai ba da dukiyarsa yana neman tsarkaka, ko bai taɓa yi wa wani kyauta don a saka masa ba sai don neman yardar Allah. Kuma wala sawfa lamu qasmin, wallahi in Allah ya fara bashi kyauta sai ya ce Allah ya ishe ni haka, hatta yarda, har sai ya abin. To dole kowa ya tashi ya bayar, kuma a yi ƙoƙari, kuma kowa ya bayar gwargwadon iyawarsa. Da an tashi buƙatar ka ce, ah, ai masu kuɗi ne, akar makalla kai 10,000 da take ci ka iya ba da 1,000. Duk mutumin da yake in an yi magana ce a mu ba kaza, duk mutumin da yake da 10,000 bai iya ba da 1,000 ba, wallahi Allah ya bashi 100,000 bai zai ba da 10,000 ba. Duk mutumin da yake da 100,000 bai ɗaukar 10,000 ya bayar ba, Allah ya bashi miliyan 1 ba zai iya ba. Haka al'amarin yake, a tashi a yi himma a yi aiki. Babu shakka fita wannan lokacin da aka yi magana can gaba, wato a saka a tsare kuma a raka ɗin nan, to aikin yanzu ya dawo akan wannan al'ummaci. Haka ake cewa menene? A saka a kasa a tsare kuma sannan a raka. Yau to jazakumullahu khair. To lalle karatun ya riga ya shiga. Su malam Jalo sun yi ƙoƙari kenan. Imam, kaga to Muslim Council da Supreme Council for Sharia an yi ƙoƙari kenan. To wannan shine mu tashi ƴan uwa musulmi. Ba zai yi ba kullum mu riƙa cewa mu ne kaza, mu muka fi yawa, mu ne kaza kaza kaza. To ina yawan namu yake? Ina yawan namu yake? Ina yawan namu yake? Don haka wannan shine, kar mu zamanto taron tsintsiya ba shara. Kuma dole ka fito wurin al'ummarka, kuma kai himma, kuma wato kai aiki. Don haka ina shauran 'yan siyasar mu, muna buƙata su ma su zo su yi koyi da irin wannan hali na His Excellency Distinguished Senator Sarkin Yaƙi Lemaran Abdulmumin ya ce ya cire sarautar ya baki, kuma na ganin ya Excellency ka karɓa ai da shi ake bugawa. Duk waɗannan abubuwan, duk inda aka ce za a je taro akan al'umma, da shi ake zuwa. Ina shauran 'ya'yanmu suke? Ina suke? Ina 'yan bokonmu? Ina 'yan kasuwanmu? Ina 'yan siyasarmu? Ina malamanmu? Kai malamanmu, Allah ƙara muku albarka. Malamai sun yi rawar gani, kuma duk sun zo, wato duk an feɗe biri har bindi, duk an yi bayani inda an samu kaza kaza kaza. To yanzu wannan kaza kaza din babu, gashi yanzu mun haɗu, kuma haka muke gani, kuma haka ake tafe, kuma haka ake wannan aiki. Ni kam ina ji a jika, da yaddar Allah tabaraka wa ta'ala, Allah zai ba mu nasara. Muna da yaƙini da kyautata zato ga Allah tabaraka wa ta'ala. Amma fa in mun tashi mun yi ne, mun yi aiki kuma mun dage don Allah don Annabi. Ai ni wane bai mun ba, ai wane bai zuwa wurina, ko ya rena ni. Da Allah duk mu ajiye wannan, duk mu ajiye wannan. Ko kuma wane haba ni sunkuyawa ne. Musulunci zaka sunkuyawa. Dama wa nahnu lahu muslimun, dama ai muna miƙa wuya ne, munqaduna lillahi tabaraka wa ta'ala, muna miƙa wuya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine dan Allah duk sai mu ƙoƙari mu bar wannan. Kamar yadda muke masallatanmu, to ina makarantunmu na mata? Ina makarantunmu na mata? Babu shakka lokacin da ya rage kuma kaɗan ne. Dole ya zamanto makon da ya rage ɗin nan fa a fita a yi muhadarori fa, ko kokonto babu. ‘Yan agajinmu na kowane ƙungiyoyi matan nan a tura su, a tura su su fita saƙo-saƙo, lungu-lungu, su tafi da wannan saƙo. Ranar wanka ba ɓuyan cibi, kuma babu tsoro. Ko mutum ya yi munafirci, ai baya so ya magana don kar su ji shi. Allah sarki, ayabtaguna indahumul izzata fa innal izzata lillahi jami'a. Wallahi in ka noke baka yi dan Allah ba, dan al'ummar ba, wallahi abin da kake fata can ɗin ko ba za ka samu ba.
In kuma ka samu, ba zai kashe maka kishi ba, ba zai tafi maka da talauci ba, kuma za ka zamanto abin tsangwama cikin al'umma. Da haka kar mutum ya zamanto, ka zamanto ka shiga Safinatu Nuh, a tafi tare da kai. Dan me? Wato babu mai tsira sai inda ya shiga cikin wannan. Dan ita wannan al'umma muna gani a irin tallace-tallacensu duk gashi nan a wato kafofin wato a ƙulla zumunta, gashi nan iri-iri, ba abin da ba sa faɗa. 'Yan siyasar su ne, 'yan wane ne. Mutumin nan na Adamawa da ya ɓalle, kun ga yake ta magana, ba abin da gwamnatin ba ta yi masa ba, amma dan ba abu son zuciyarsa ba, kun ga ba abin da bai faɗi. Har yau da safen nan, in akwai wanda suka ji labaran BBC, ya yi mugayen maganganu, ya yi ɓatanci. Irin su su ba ji tsoro ba, mu ne za mu ji tsoro? Mabiya Annabi Muhammad, mu da muke da dahir, mu da muke da addini na gaskiya, sa'an nan mu ne masu tsoro, mu ne masu noƙewa. Kullum mai gida ya zamanto shine yaron gida. Mai wanda ya kamata ya bada kuɗin cefane shine za a ba kuɗin cefane, ana masa gori, ya kasa komai. To babu shakka sai mun tashi lallai lallai mun yi aiki. Abin da ke kanmu abubuwa guda biyu. Na ɗaya, riko da wannan addini. Riko da wannan addini, mu riƙe shi da kyau, babu saɓani, babu kuma raba kai, babu kuma kace na ce, kar a samu wannan. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kira mu kira ne, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da addinin Allah baki ɗaya, kada ku rarraba. Can gaba yake cewa wala takunu kal ladina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum azabun azim. Kar ku zamanto kamar waɗanda wato suka dare, suka saba bayan ga hujja ƙarara ta bayyana cewa a haɗa kai a yi taimakekeniya. Can a cikin Suratul Anfal Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Kar ku yi ta kace nace tsakaninku, sai ku dare ku fashi, ƙarfin ku kuma ya tafi, kowa ya yadda yake so. Wani irin abin takaici ne mai doki ya koma kuturi. Kuma ita siyasa na an ce is the game of what? Number. Ta yaya za a yi ba za mu yi haɗa wannan wato ƙarfi namu na adadin da Allah ya mana ba? Adadin da Allah ya mana dan wasa ne? Dan wargi ne? Dan wulaƙanta ne? Ko dan mi'anci ne? Ko dan mu bunƙasa arzikinmu ne? Sai a faɗa min, ‘yan uwa musulmi, a cikin perm sec perm sec nawa muke ciki? A cikin kwamishinoni nawa muke ciki? Ma'aikatu nawa muke ciki? Ga su nan dai abubuwan babu daɗi. Mu tsaya, ‘yan uwa musulmi, babu gudu babu ja da baya. Ranar wanka ba a ɓuyan cibi, a fito a yi. Kuma wallahi na rantse maka da Allah, in ma ka zo a haɗa kai a yi, a ci nasara, kuma abin da kake nema ɗin Allah ya zo maka da arziki, kana kwance cikin daraja da martaba, ko kuma ka koma cikin wulaƙanci fiye da da. Kuma wallahi in ban fahimci wannan karatun ba a yau, a'udhu billahi, Allah ya tsare, abin da zai biyo baya ba zai yi daɗi ba. Za a ce ana gaya wa duniya, to wanda suka ce muku sun fi yawa, to yanzu ya tabbata cewa ƙarya ne. Haka za a yi ta faɗi. To saboda haka wannan shine yadda al'amari yake. Dole mu gudu tare, mu tsira tare, mu zamanto ƴan uwa, mu fahimci juna. Na biyu, kafin in rufe, shine mu yi sulhu tsakaninmu. Don Allah mu samu a yi sulhu tsakani. Muna kira 'yan siyasanmu, ina roƙonku don girman Allah, ku haɗa kai a samu sulhu tsakaninku. Don Allah a yi sulhu, a yafi juna, a yafi juna, a yi sulhu, a yafi juna. Duk bambanci a ajiye shi, a zo a dubi manufar da take gaba. Kuma wai wa ya gaya maka in ka zo ka haɗa kai aka ci nasara Allah ba zai baka arzikin da kake nema ba ne? Zai baka. Dan haka Allah zai baka ninkin ba ninki. Naka dole dole a yi sulhu. Ɗan kasuwanmu a yi sulhu, malamanmu a yi sulhu. Kuma mu mun riga mun gani, duk ƙungiyoyin nan suna nan. Mun ga ƙungiyoyi na Munazzama da Fitiyanu, mun ga ƙungiyoyi na Izala ta Kaduna da Jos, mun ga shauran ƙungiyoyi duk an taho, duk tare ake zuwa ai waɗannan tarurrukan. Bal akwai taron da a cikin watan azumin Ramadan malaman nan suka bar tafsirinsu, suka bar iyalansu, aka zo aka zauna aka yi waɗannan ayyuka. Don Allah kar ku bari waɗannan abubuwan ayyuka da aka gabatar su wato su haɗu ba nauyi kuma su tafi a banza. Allah ya tsare mu. Mu dai tsakani da Allah an yi ƙoƙari gwargwado yadda za a yi, yanzu aiki kuma ya rage na ita al'umma. Ina ma gobe mashayikh kuna nan, ina ma khutbobinmu za su yi ƙoƙari su fuskanci abubuwa da irin waɗannan haɗin kai da tsayawa, kuma a fuskanci ina shugabanni za su ba mu alƙibla mu bi don wato mu samu wannan. Ya Allah, muna roƙonka ka taimake mu. Ya Allah, muna roƙonka ka taimake mu. Duk wanda yake ganin an saba masa, to don Allah mun taho ba mu haƙuri. Duk wanda yake ganin an saba masa, don Allah ya haƙuri. Duk wanda ya ce ba zai yi tafiyar ba, ya haƙuri a zo a tafi. Duk wanda ya ce bai bayarwa, ya haƙuri ya bayar. Duk wanda yake da wata basira ya kawo. Duk wanda za a tura ya shiga wani saƙo ko lungu, ya ba da kansa a tafi don a samu nasara. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya agaje mu, ya kuma wato taimake mu. Kamar yadda muka zo cikin farin ciki, Allah ya kawo mu ranar da za mu dawo mai murna da godiya ga Allah, mai sujadar shukur, sujada ta godiya ga Allah. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu. Allah ya haɗa kan musulmi baki ɗaya duk inda muke. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Abinda muka sa a gaba kuma tun daga ƙasa har zuwa jihohi, Allah ya ba mu nasara. Ya Allah, muna roƙonka ka amsa mana addu'o'inmu. Allah, kar ka ba mu kunya. Allah, dan rahamarka ba dan halinmu ba, Allah ka taimake mu. Allah ka taimake mu. Allah ka yassare mana. Allah ya taimake mu. Ya Allah, ga bayinka a Taraba, Allah ka agaje su. Ya Allah, ka agaje su. Allah ka haɗa kansu. Allah ka kimsa musu son junansu. Allah ka sanya taimakekeniya tsakaninsu. Allah ka yi musu albarka. Allah ka buɗe basirarsu. Allah ka yi musu taimako baki ɗaya. Shugabanninsu na addini da shugabanninsu na siyasa da 'yan kasuwa da sauran dukkan al'umma, Allah ya agaje mu, kuma Allah ya agaje mu baki ɗaya. Ƙungiyoyinmu na addini da suke can sama duk Allah ya taimake mu. Wannan ayyuka da muka sa a gaba, Allah ya ba mu nasara, ya yi kyakkyawan sakamako da jagoranci. Supreme Council for Sharia ne in Nigeria, muna roƙon Allah ya ƙara buɗi da basira. Allah kawai ba mu ikon dagewa. Sauran ƙungiyoyinmu, Jama'atu Nasrul Islam ne da sauran ƙungiyoyi duk, Allah ya taimake mu ya kuma agaje mu. Allah ya haɗa kanmu. Don Allah, ko na yi tambaya? Jama'a, don Allah, mun yadda za mu haɗa kai mu wannan aikin? Jama'a, don Allah, mun ɗauki wannan aiki cewa za mu tamu shi saboda Allah? Don Allah, za mu zamanto jakadun wannan jiha da shauran masallatai da unguwanni, za mu yi da wannan saƙo tsakaninmu da wa? Allahumma fashhad, Allahumma fashhad. To Allah ya mana shaida. Allah shine shaida tsakaninmu. Jazakumullahu khairan wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah.
Barakallahu fikum. Masha Allah.
Yawa.